Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe kasuwannin shanu a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara za ta yi bincike kan sakin matan da ake zargin matan 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matasa 7,000 aikin bijilanti. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira ga jakadun Najeriya da ke ƙasashen waje da su dawo gida. Ministan wasanni ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe wasu kasuwannin shanu a ƙananan hukumomi biyar na jihar. Bayanin haka na kunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Manir Haidara, ya fitar kuma ya raba manema labarai a Gusau, babban birnin jiha. Kwamishinan ya ce majalisar tsaron jihar ta aminta da rufe kasuwannin shanu na wani ɗan lokaci yayin da ta gudanar da taronta a ranar Alhamis 31 ga watan Satumban da ya gabata. Kwamishinan ya ce kasuwannin da abin ya shafa sun hada da Ɗan Jibga da Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Sai kuma kasuwannin shanu na Bagega da Wuya da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka, da kuma Ɗan Gulbi da Ɗan Kurmi da ke ƙananan hukumomin Maru. Sai Dauran da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, da kuma Nasarawar Burkullu da ke ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Majalisar Tsaron ta yi kira ga hukumomin tsaro da hukumar kula da lafiyar dabbobi da kiwo da su tabbatar da an bi dokar da oda. An samu tashin hankali a ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da ke jihar Zamfara, yayin da wasu matasa suka damƙe mata da ake zargi matan 'yan bindiga ne da ke addabar yankin, tare da shan alwashin ba za su sake su ba har sai 'yan bindigar sun sako wasu mutane shidda da ke hannunsu, yayin da wani basarake ya tilasta masu sakin matan da ake zargi. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Gwamnatin jihar ta nuna rashin jin daɗinta kan sakin matan Fulani biyu, inda ta nisanta kanta da lamarin, ta kuma ce za ta yi bincike a kan al'amarin. Duk da cewa 'yan jarida ba su samu damar jin ta bakin Mai Martaba Sarkin Birnin Magaji, Alhaji Hussaini Ɗan Ali ba. Sakataren masarautar ya ce za su mayar da martani kan lamarin a lokacin da ya dace. Da ake zantawa da shi a gidan rediyon BBC, kwamishinan jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Birnin Magaji, ya ce ba gaskiya ba ne cewa gwamnan jihar ya ba da umarni a sako matan kamar yadda ake ta yayaɗawa a kafafen sada zumunta. A cewar kwamishinan, ya ce gwamnan jihar yana adawa da duk wata tattaunawa da 'yan ta'adda a jihar, don haka ba zai iya bayar da umarni a sako matan ba yayin da mazajensu ke ci gaba da tsare mutane shida a daji. Rahotanni sun ce bayan da sarkin ya bayar da umarnin a sako matan, an ɗauke su ne a kan babura zuwa wani daji da ke kusa da su domin tafiya wajen mazajensu, lamarin da ya haifar da shakku da tashin hankali a tsakanin al'umma, musamman dangantaka mutane shida da ke ci gaba da taɓarɓarewa a garin. Rabi'atu Lawal Adam, labarin al'umma.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matasa 7,000 aikin sintiri a jihar domin ƙara ƙaimi ga hukumomin tsaro na tarayya domin magance matsalar tsaro a jihar. Da yake jawabi a lokacin da ake horar da sabbin 'yan bangan da aka ɗauka a kwalejin 'yan sanda da ke jihar Kaduna, gwamnan jihar, Malam Uba Sani, ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an daƙile matsalar 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane da sauran laifuffuka da ke barazana ga zaman lafiya da tsaron ƙasa baki ɗaya. An zaɓo matasan ne daga ƙananan hukumomi 24 da ke jihar, kuma za a tura su a yankunan karkara domin taimakawa hukumomin tsaro wajen daƙile matsalolin tsaro da suka addabi jihar. Gwamna Sani ya yi imanin cewa wannan shirin zai zama babban mataki na maido da tsaro da ci gaban jiha, zai kuma samar da ayyukan yi ga matasa a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci a dawo da jakadun ƙasar da ke ƙasashen waje gida. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Ajuri Ngelale, ya kuma raba manema labarai Abuja. Ya bayyana cewa umarnin shugaban ƙasa ya biyo bayan nazari da shugaban ya yi kan halin da ake ciki a ofishin jakadancin Najeriya da ofisoshin jakadanci a faɗin duniya. A bisa sabon tsari, fatan da shugaban ƙasa ya yi, shugaban ƙasar ya Shugaban ƙasar ya ƙudiri aniyar tabbatar da ingancin jakadanci a duniya. Shugaban ya kuma bayar da umarnin a keɓe wakilan Shugaban ya kuma bayar da umarnin a keɓe wakilan dindindin na Najeriya da ke ƙasar Amurka da Geneva daga wannan taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a ƙarshen watan nan. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe kasuwannin shanu a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara za ta yi bincike akan sakin matan da ake zargi matan 'yan bindiga ne a Birnin Magaji. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matasa 7,000 aikin bijilanti. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa ministan wasanni ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Najeriya. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkamu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su ƙwato naira tiriliyan 1 da aka raba fitattun 'yan kasuwa a matsayin Anchor Borrowers daga rancen da suka ƙi biya. Wakilinmu Khadija Sani Ibrahim na tare da ƙarshen rahoton.
A binciken da wata jarida ta yi ya nuna cewa cikin naira tiriliyan 1.1 da Babban Bankin Najeriya ya rabawa masu cin gajiyar shirin Anchor Borrowers, yayin da wasu maƙudan kuɗaɗe har naira biliyan 577 ba a gansu ba. Manyan kuɗaɗen da aka riƙe, a fahimtar hukumar kula da shirin tattalin arziki, sun haɗa da manyan bankunan kasuwanci da ƙananan bankuna da gwamnatocin jihohi, ƙungiyoyin manoma da ɗaiɗaikun mutane da kuma kamfanoni. Ya fusata fadar shugaban ƙasa, wanda ke ganin cewa manufar shirin na iya yiwuwa. Majiyar fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa ya kirayi manyan jami'an tsaro a ƙasar domin ɗaukar duk matakin da suke ganin ya dace domin ƙwato maƙudan kuɗaɗen gwamnati daga hannun waɗanda suka gaza biya a ranar 18 ga watan Satumba domin samar da kuɗaɗen ga manoma na gaskiya. Khadija Sani Ibrahim, labaran Al'umma.
Gwamnatin tarayya ta gana da shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da nufin lalubo bakin zaren warware matsalolin da suka shafi kwantiragin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Muhammad Manga, ya kuma raba manema labarai a Abuja. A cewar sanarwar, ministan wasanni Sanata John Eno, wanda ya gana da ƙungiyar a ofishinsa da ke Abuja, ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na bunƙasa harkokin wasanni a ƙasar. Sanatan ya sanar da cewa sha'awar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da shi na bunƙasa fannin ya zama wajibi, musamman ganin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Sao Tome da Principe a Uyo da ke jihar Akwa Ibom a ƙarshen mako. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe kasuwannin shanu a jihar. Haka ma kun cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta yi bincike kan sakin matan da ake zargin matan 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matasa 7,000 aikin bijilanti. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga jakadun Najeriya da ke ƙasashen waje da su dawo gida. Da ƙarshe kuma kun cewa ministan wasanni ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.